Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na 11. Don ba ta san zafi da ciwon ciki da haihuwar ɗa ba ne, shi ya sa take saka son kai a lamarin uwar da ta haifi ɗa. Zainab zuciyarta ta kusa bugawa ta tarwatse. Tun lokacin da rai ya fita a jikin Malam, sai a lokacin ta samu kuka mai ƙarfi ya zo mata. Dama nemansa take yi amma zuciyarta ta mushe ƙyam, saboda girman tashin hankalin da ta shiga. Sai ga shi masifar su Umman ta sa kukan ya samu zuwa. Umma cikin waya da ta ji kukan sai ta tsaya da mamaki tana cewa, "Lallai Zainab kin samu sake. Ina fara yi miki faɗan shi ne za ki fashe min da wannan kukan, kamar wadda na kashe wa miji. Wato ke ba kya son faɗa yanzu?" Wurgi Zainab ta yi da wayar da ƙarfi tana sake fashewa da kuka sosai, mai bayyanar da tsananin ƙunci da raɗaɗin da ke cikin zuciya da jininta. Ga wani ciwon mara mai ƙarfi da ya soke ta a take, saboda tsananin tashin hankalin baƙin ciki da ƙunci, wani a kan wani. Irin kukan da take yi ya sa Aƙil da ya kusa isowa gurinta, ya ƙaraso da sauri hankalinsa na sake tashi, saboda bai taɓa ganin Mamin ta yi irin wannan kukan ba. Yana isowa gurinta ta ji nauyin zuciyarta ya ƙaru, saboda ita dai Allah ne ya saka mata ƙaunarsa fiye da komai, amma koyaushe baƙin jininta da kukan da ake saka ta a kansa ne. Wane tashin hankali ya fi na rashin mijinta, wanda shi kaɗai ne gatanta, rufin asirinta, uban cikinta? Ta rasa shi a yau amma ko a yau ɗin laifinta ake gani, tare da gorin haihuwa da maganganu masu ƙunar rai da ƙarin raɗaɗi a kan wanda ta samu kanta a ciki yau. Neman rikicewa Aƙil ke yi da yanayinta, amma ta dakatar da shi ta hanyar dakatar da kukan nata. Aka ba su gawar a motar asibiti suka nufi gida. Ko da suka iso gida kusan duka dattijan unguwa, wasu daga jama'arsa da ɗalibansa, manya da yara kusan duk sun fara halarta don jin labarin rasuwar tasa. Babu ɓata lokaci aka hau gyara gawar don jana'izarsa. Aƙil duk da matashi ne da shekarunsa ba su gama zama na manya sosai ba, da shi aka yi komai, saboda shi ne tamkar ɗan malam ɗin, don haka kusan kowa ma shi yake wa gaisuwar rasuwar. A haka aka yi jana'izar Malam Umar Sanda mijin Zainab aka kai sa gidansa na gaskiya. Dangin mahaifin Aƙil ɗin wasu da yawansu sun halarci jana'izar, saboda malam ɗin da kuma Aƙil da ya rashin wani uban a karo na biyu. Ga shi rasuwar ta dake sa sosai, shi ma kamar yadda ta yi wa Zainab mugun duka. A can cikin gida kuwa Zainab tun da suka dawo maƙotanta ne a tare da ita, suna taya ta zaman. Bayan su ba ta da dangi ba ta da kowa da zai zo mata. Hajiya Maryama sai bayan da aka kai sa makwancinsa aka dawo, Aƙil ya iya samun damar kiranta ya sanar mata abin da ya faru. Addu'a ta yi wa malam ɗin tare da nema masa rahamar Allah. Daga hakan suka yi sallama. Umma Hajiya Maryam ɗin ce ta kira ta ta sanar da ita. Sai a lokacin ta fahimci abin da ya sa Zainab ta kashe mata waya ɗazu, don kuwa har ta ɗauka zafi da hakan matuƙa. Ita ma addu'ar samun rahama ta yi wa Malam Sanda ɗin suka yi sallama. Kiran wayar Zainab ɗin suka yi su dukan don yi mata ta'aziyya, amma ba ta shiga. Saboda tun da ta yi wurgi da wayar a asibiti ba ta sake bi kan neman wayar ba. Hankalinta ba ya kan wayar kwata-kwata. Da daddare gidan ya koma daga ita sai Aƙil, wanda da ƙyar ya iya sa ta ta ci abinci da maganin zazzaɓi, saboda zazzaɓi mai ƙarfin gaske ta wuni da shi, don har wani hucin zafi jikinta ke yi na zazzaɓi. A gidan ya kwana falon Malam, saboda ba zai iya barinta ta kwana gidan ba ita kaɗai saboda yanayinta. Cikin tsakiyar dare ciwon mara mai ƙarfi da take ta daurewa tun safe ya taso mata gadan-gadan. Tsoro da tashin hankalin rasa cikinta ya sa ta kasa neman Aƙil. Ta zauna tana hawaye da haɗa uban zufar azaba. Cikinta wata 7 ne, ta san bai isa haihuwa ba. Amma a yanda take jin wannan azabar da wuya idan ba ɓarin cikin za ta yi ba. A can ɓangaren Aƙil tun da ya shige yake ta sallolin darensa da ya saba. Yana idarwa ya yi addu'o'insa ya zauna yana shiga tunanin da ke ta addabar ransa. Tun bayan jana'izar Baba Malam wato jibi ne tafiyarsa UK. Yaya zai yi da maminsa kenan yanzu? Ga juna biyu a jikinta. Don haka a yanzu ɗin ne ta fi buƙatarsa ita da bebin. Don kuwa sun zama amanarsa yanzu. Sun zama ahalinsa da zai tsaya musu ya zama gatansu. Don kuwa amanar hakan ce Malam ya bar masa a lokacin da ya kafe sa da ido, gabanin rasuwar tasa. Yanzu ta yaya zai iya tafiya ya bar su a nan tsawon shekaru? Waye zai kula masa da su kafin ya dawo ɗin? Ba zai so ganin ƙaninsa ko ƙanwarsa su taso ba a cikin gata da kulawarsa ba.
Nishin maminsa mai ƙara ya sa shi juyawa ya kalli ƙofar falon. Yana ɗan miƙewa tsaye a hankali ya nufi ƙofar don tabbatar da abin da yake ji. Wani wahalallen nishin ta kuma saki cikin azaba. Ba shiri ya fito yana kiran sunanta cikin kulawa da damuwa. Daga bakin ƙofar ɗakinta ya ce, "Mami, ba ki da lafiya ne, mai yake faruwa?" Da ƙyar ta iya kiran sunansa tana cewa ya shigo. Da saurinsa ya shigo yana kallon ta zaune ta haɗa gumi da hawaye sosai. Kusan ma azabar ta ci ƙarfinta. Da haka ba wani tsaiko tunda bai san mai zai yi ba ya kama ta suka fito. Allah ya sa motarsa na tare da shi bai kai gida ba, saboda nan ɗin ba gurin ajiye motar dole sai ƙofar gida. Dare ne sosai amma bai ji shakkar komai ba ya nufi asibiti da ita. Duk hankalinsa ya gama tashi. Tsoro yake ji yanzu na mutuwa. Yana tsananin son maminsa ba zai so mutuwa ta raba su ba yanzu. Idan ita ma ta tafi ta bar sa a duniyarsa bai da kowa kenan. Don kuwa maminsa ita ce yake jin ta a jininsa tamkar ita ce jininta yake yawo a jikinsa. Kai tsaye labour room aka yi da ita saboda da alama haihuwa ce ta zo mata gadan-gadan. Babu shiri lokaci bai yi ba. Kasa zama ya yi tun da aka shiga da ita. Ga shi ya kira wayar ummansa ya fi sau 20 ba ta ɗagawa. Duk da ya san dare ne amma ya san ba ta da nauyin bacci, kuma takan tashi ita ma sallar dare wani lokacin. Don haka zai yi wuya a neme ta ba a same ta ba da dare. Magani da duka abubuwan da ake buƙata aka rubuta masa. Ya je famasi ɗin da ke cikin asibitin ya siyo su. Komai isasshe mai yawa. Kaya aka ce ya je ya kawo saboda haihuwa ce za ta yi. Da mamaki da tsoro ya ce, "Mamin ce za ta haihu yanzu? Dama lokacin ya yi ne?" Bayani suka yi masa na cewar a'a, haihuwa ce ta wata 7 ɗin za ta yi saboda matsalolin da cikin ya samu. Ga shi bai kai ba. Da sauri ya juya ya nufi gurin motarsa sai kuma ya tsaya saboda ya san babu inda zai samu shago a lokacin. Dawowa ya yana jiran a fito sallar asuba da suke ƙoƙarin shiga. Shi ma ya alwala ya shiga masallacin. Ana idarwa sama-sama ya azkar ya fito ya ja motar ya nufi gidan tsohon direba ɗin dadinsa da yanzu shago ne da shi na siyar da kaya. Aminu na masallaci Aƙil ya zo neman sa. Dole ya ɗauko makullin shagonsa suka nufi shagon ya buɗe ya ba sa kayan da yake buƙata. Shi ma dole transfer ya masa don babu cash a jikinsa. Allah kuma sai ya sa shagon nasa ba a kasuwa yake ba, da babu wanda zai buɗe musu kasuwar a lokacin. Ko da ya dawo asibiti da siyayyar kayan bebi masu yawa sosai, har Allah ya sa Zainab ɗin ta haihu lafiya, ta sami baby girl wato 'ya mace. Sai dai bebin ba ta da ƙwari ko kaɗan, don haka yana kawo kayan aka ɗan yi mata shiri aka saka ta cikin kayan da ake ajiye jarirai irin ta. Da farko tsoro ya ji jin bebin na cikin kwalba, amma kuma sun masa iya bayanin da zai gane, ya kuma ganar da mamarsa kamar yadda suke tunani. Bacci mamin ta samu bayan magani da allurai, tare da tea mai zafi da ta sha. Don haka sai a lokacin ya samu ya tafi gida wurin ƙarfe 9 na safe kenan. Gidansu ya nufa direct sashen mahaifiyarsa ya nufa. Ya tadda ta zaune a kan dining tana breakfast a shirye cikin shigar da ke nuni da fita za ta yi. Ƙarasowa ya jiki a mace yana gaida ta ya zauna kan dining ɗin. Ya zuba ruwan zafi yana haɗa tea. Kallonsa ta yi lokacin da yake shan tea ɗin a hankali cikin sanyi da natsuwa. Tunaninsa na kan maminsa. Za ta yi magana ya ɗago ya kalle ta cikin natsuwa ya ce, "Umma, Mami ta haihu da asuba yau amma bebin is not okay tana cikin kwalba." Kallonsa ta yi cike da mamakin dama Zainab cikin da aka faɗa gaskiya ne, har ya tsufa da haihuwa yanzu haka. Cikin ɗan ɓoye mamakinta tare da ƙoƙarin basar da tsananin fushi da ɓacin ranta a kansa na tun jiya da ya kasa ko ɗaukar wayarta sam ya ƙi lokacinta. A hankali ta ce, "Allah ya raya abin da ta samu ɗin. Kuma yau ya kamata ka zo, ka san abin da duk za ka yi, ka san dai zuwa jibi za ka wuce." Numfashi ya ɗan sauke kaɗan yana cewa, "Insha Allah zan samu lokaci na ga yadda zan ƙarasa sauran shirin nawa." Miƙewa ya daga zaman da ya yi ya bar wurin kai tsaye mai aikin gidan ya kira. Ya ba ta umarnin haɗa breakfast lafiyayye a basket tukunna ya wuce ɓangarensa. Tuɓewa ya zari towel ƙarami, ya rataya a wuyansa. Daga shi sai ƙaramin boxer ya nufi toilet. Wanka ya fito ya shirya kansa da tsananin sarawa da alamar ma idan ya kwanta zazzaɓi shigarsa zai yi. Ga shi.
Da komai ma a gabansa yana neman rikice masa. Don kuwa a yanzu da mamansa ta yi irin wannan haihuwar ba zai iya tafiya ya bar ta ba. Ga rasuwar mijinta, ga haihuwar bakatatan, ga bebin na kwalba, ta yaya zai tafi ya bar ta a wannan yanayin? Bayan ya san babu wanda zai iya kular masa da ita. Cikin ƙananan kaya baƙaƙe ya fito ya sa Samira ta kai masa basket ɗin mota. Ya fice daga gidan kai tsaye ba tare da ya je gurin ummansa ba. Ta san da fitar tasa don za ta iya kawo masa wani uzurin da zai hana sa fita. Ko da ya koma asibiti mamansa ta tashi tana zaune fes cikin wasu kayan. Da alama sun taimaka mata ta yi wanka ta sake shiryawa. Fuskar ta ya kalla ya ga babu walwala ko farin ciki. Sai ma sake shiga damuwa da tsoron bebinta kada ita ma ta rasa ta. Tea ya haɗa mata da kansa ya zauna gefenta yana kallon ta. Cikin tsananin kulawa da bata tabbaci ya ce, "Mami, kada ki taɓa yanke wa kanki rahama don rahamar Ubangiji ba ta yankewa. Ina nan matuƙar ina raye Mami, da ke da bebin nan ba za ku taɓa rasa gatanku ba insha Allah. Wannan bebin zan zama gatanta, zan ba ta farin cikin da kowanne ɗan yake fatar samu. Wannan alƙawarina ne, idan Allah ya ba ni tsawon rai da lafiya, to tabbas ni ne babban yayanta kuma ubanta, da zai tsaya mata a komai, don haka Mami kada ki sa damuwa, ki yi mata addu'ar samun lafiya. Baba Malam kuma addu'ar samun rahamar Ubangiji." Da yake kukanta ya ƙafe ƙyam ba ya zuwa tun jiya, don haka ba ta iya cewa komai ba, sai ma jin nauyin zuciyarta da ya ƙaru, duk da alƙawarin da Aƙil ɗin ya yi mata a kan future ɗin 'yarta. Sai hakan ya sa ta shiga fargaba idan Aƙil ɗin ya tafi kafin ya dawo, waye suke da shi? Allah, zuciyarta ta tunatar da ita. Da ƙyar ta iya cin abincin da ya tilasta mata ci, don daga bakinta har maƙoshinta zuwa cikinta abinci ma kamar yankar mata su yake yi, a halin da take ciki. Bayan ta gama aka ce za a kawo mata abubuwan da za ta ja nono, za a je a ba wa bebin. Aƙil ne ya kuma ba da kuɗi aka siyo komai aka kawo mata. Nurses biyu suka taimaka mata aka ɗan samu nono shi ma da ƙyar da wahala. Neman alfarmar ganin bebin Aƙil ya yi suka tafi tare har da Mamin, wacce take tafiya a hankali, saboda rashin ƙarfi da damuwar da ta gama ci da mamaye kuzarinta. Suna isa sai da aka ɗauki mintuna kafin nurse ta fito da bebin. Ko'ina a rufe, dunƙule cikin tattausan bargo mai tsada da kyau pink, ta miƙa wa Aƙil ɗin ita. Nauyi ya ji zuciyarsa ta yi lokacin da aka miƙo masa bebin. Sai da ya sauke numfashi ɓoyayye kafin ya miƙa hannayensa ya karɓe ta, cike da tsananin so da ƙaunarta tun bai ga fuskarta ba. Gefen Mamin ya dawo ya zauna tare da ɗan buɗe musu bebin, suna zuba wa 'yar ƙaramar fuskarta idanuwansu, kowanne cike da ƙauna da tausayin ta zo duniya a marainiya. Wani numfashi mai zafi da ƙunci Zainab ta sake tare da ɗagowa. Ta kalli Aƙil da ya kasa ɗauke idonsa a kan bebin, a hankali ta iya furta, "Aƙil, kai kaɗai kake da, ka yi mata huɗuba da suna." Dama abin da yake shirin yi kenan. Sai dai sunan da yake ransa yana fatar idan ya saka hakan ya sa ƙaunar bebin ya shiga ran mai sunan. A hankali ya ɗago ta sama ya kawo daidai fuskarsa. Ya yi mata huɗuba tare da kiranta da sunan Maryama. Kallon mamansa ya a lokacin da ya furta sunan da ya saka wa bebin a fili. Ba ta ce komai ba. Kamar yadda har cikin ranta ba ta ji komai ba na damuwa ko rashin jin daɗin sunan. Har a ranta sunan ya yi tunda shi ne ya zaɓi sunan. Kuma sunan 'yar uwarta ne jininta da ba ta da kowa sai ita. Da yayanta da suka zama biyu yanzu, wato Aƙil da Maryama. Hannu Nurse ta miƙa masa akan ya ba da bebin a maida ta. Ya maida kallonsa kan bebin yana kallon fuskarta, cike da kulawa da ƙauna. Haka nan yake jin kamar idan ya ba da Maryamu ɗin ya rabu da ita kenan. Miƙa ta ya bayan ya sake rufe ta ko'ina kamar yadda aka kawo musu ita. Ɗakin da maminsa take suka koma. Ko zama bai yi ba ya fito ya biya kuɗin komai da komai har na sallama, don haka babu abin da za su nema har a yi sallamarsu insha Allah. Daga can gida ya koma saboda kiran da ummansa ke masa. Yana isa ta rufe sa da faɗa amma dai bayan haƙura bai ce mata komai ba, sai ma maganar da ta ɗaga hankalinta, don saura ƙiris ta some. Cikin tashin hankali sabo da mamakinsa mai tsanani ta ce, "Aƙil, ka ce ba za ka tafi UK ba ka fasa? Saboda Zainab ne ko?" Sam rayuwarsa bai iya ƙarya ba da wani kwana-kwana, don haka cikin natsuwarsa kai tsaye ya ce, "Umma, ba zan iya barin Mami da Little Maryama ba na tafi. Ko na tafi wallahi hankalina zai rabu.
Ina ga gwara na tsaya nan ɗin kawai zai fi min natsuwa. Tsabar baƙin ciki da takaici ba ta tsaya tambayar sauran zantukan nasa ba, sai sunan da ya ambata a ƙule ta ce, wace sabuwar shigowar aka samu Little Maryama kuma? Ba ta buƙatar ya ce mata 'yar Zainab ya sa wa sunanta, don haka ta zuba masa idanuwanta tana jiran amsar da zai ba ta, don ɓacin ranta ƙaruwa yake yi da komai ma a yanzu. Idan har Aƙil ya fasa tafiya a kan Zainab, wallahi wannan karon ba ƙaramin fushi da ɓacin ranta za a gani ba. Umma 'yar mamina ce da wannan sunan, ba kuma lafiyayya ba ce, ta yaya zan bar su na tafi, waye zai kula da su? Maganar tafiya ta ku yi haƙuri Umma, a bar ta saboda ba zan iya ba. Ƙofa ta nuna masa da hannu tana ƙoƙarin danne zuciyarta daga furta kalaman da ba su dace ba ga ɗanta. Yana fitowa ɓangaren sai ya nufa ko zama bai yi ba. Kiran Hajiya Kaka ya shigo wayarsa, don haka ya juya ya fice zuwa gidan Hajiya Kakan. Yana isa Hajiya Maryama na isowa. Nan take sabon rikici ya tashi, ƙannen babansa ma su uku maza duka sun saka bakinsu a maganar. Amma Aƙil ɗin ya tsaya cak akan ba zai bar Maryam da Maryama su tagayyara ba. Duk yadda ake tunanin kusanci, shaƙuwa da girman ƙaunar da yake wa Zainab, wannan karon sun tabbatar da abin ya wuce tunaninsu. Don haka hankali ya tashi. Cikin kwana ɗaya lamarin ya zama babba. Don kuwa su dangin mahaifinsa duka tsananin laifin Hajiya Maryama suke gani. Don ita ce ta yi watsi da ɗan ta bar wa Zainab ɗin har Aƙil ɗin ya zo. Ga shi nan idan ba Zainab ba, ba ya jin kowa a ransa. Umma ta yi ta kiran wayar Zainab ɗin ya fi sau 100 da ɗori amma ba ta samu. Don haka take jin kamar ta zama tsuntsuwa ta zo ta samu Zainab ta yi mata duka. Sun rabu da ita kowa ya kama rayuwarsa, amma ta kasa barin 'yar uwarta ta ji daɗin rayuwarta da ɗanta. Yanzu ga
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba.
Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.